To, assalamu alaikum al'ummar musulmi, ni ce dai taku Babiyana. Na yi tattaki daga garin Kano duba da abubuwan da suke faruwa kwana biyu a rayuwata. Na taɓa yin update akan bawan Allah nan Nafi'u wanda aka kashe, wanda kullum idan na kwanta ina tunanin abin da na yi masa bai dace ba a rayuwata. Sai na yi tattaki, na yi cikiya, na yi cikiya sau da dama, na hau TikTok live waɗanda suka san dangin shi ban samu ba, sai a ƙarshe na samu. Na yi tattaki daga garin Kano. Na zo in ba wa mahaifiyar Nafi'u da mahaifin shi da ‘yan uwansa haƙuri akan ƙazafin da na yi wa ɗansu. Duba da yanayin an kashe ɗansu da zafin wannan, sannan aka rinƙa jifan ɗansu da mugun kalami wanda babu wanda ya san gaskiya abin da ya faru sai Allah. Amma duka ba mu yi wa iyayen nan adalci ba a matsayinmu na mutane wanda mu ma idan an mana ba za mu ji daɗi ba. Duka muka rufe idonmu muka rinƙa yaɗa jita-jita da sharri, don wannan sharri ne muka yi wa mamaci. Kuma ba mu san gaskiyan abun ba, amma duka muka ƙago abubuwa na ƙage, na sharri, na ɓatanci duk muka yi wa ɗansu, wanda ni ban kyauta ba. To ni na yaɗa sharri da jita-jita akan ɗansu, na fito na ce ni ba ni da masaniya akan rayuwar Nafi'u. Iya abin da idona ya gani, na zo na samu iyayensa ba su zage ni ba, ba su ci min mutunci ba, ba su yi min wani abu na Allah ya wadai ba, asali ma sun karɓe ni a matsayin ‘yarsu. To ni na fito na ba da haƙuri. Allah Ubangiji ya ji ƙan Nafi'u. Sannan kuma shari'ar da ake yi a duba a yi musu adalci, saboda mutanen nan tun da aka kashe musu ɗansu har rana mai kamar ta yau wallahi ba su samu kwanciyar hankali ba. Kullum a cikin hawaye suke da alhinin ɗansu na kirki da yake son su yake ƙaunar su, suke hutawa suke jin daɗi da shi, an kashe musu ɗansu tilo, hasken idanunsu, kuma sannan har yanzu a ce an dake ka kuma a hana ka kuka, ba a yi maka adalci ba. Dan Allah dan Annabi, masu hannu da shuni, masu ido da kwalli, waɗanda duka suke da hannu a cikin wannan kes ɗin, dan Allah dan Annabi a duba a yi wa Nafi'u adalci saboda iyayensa su samu hankalinsu ya kwanta. Babu ɗan adam ɗin da ya deserving a yi mai irin abin da aka yi wa Nafi'u kuma sannan a ce ba a bi mai haƙƙinsa ba, babu shi a rayuwa. A duba Allah, a duba za mu mutu, inda Nafi'un nan ya je dukanmu babu wanda ba zai je nan ba. Babu wanda ba zai je nan ba. Kuma mutane da kuka fito kuka yi Allah ya wadai, dukanku ku nemi gafara kafin lokaci ya ƙure maka. Idan ka yi wa mutum laifi, ba wai kashi ba ne kamar yadda wasu ku suke gani kashi ne, ba kashi ba ne ba. Ka san ka yi wa mutum laifi, ka mai ƙazafi, ka fito ka ba shi haƙuri, kai ma za ka samu salama a cikin zuciyarka. Wala Allah baka san mutumin nan kusancin shi da Allah ba. To ka fito ka sauke wa kanka nauyi shine kawai. Wanda ya san yana da hannu duka a yaɗa jita-jita mutuwan Nafi'u. Ai shi tashi ta yi kyau, wallahi na zo mahaifiyar shi tana kuka tana gaya min alherin ɗanta. Mahaifin shi yana kuka yana gaya min alherin ɗansa. Sai kai da ba abin da ka haɗa da shi ka zo ka yaɗa jita-jita da sharri a kansa. To a yi ƙoƙari a nema wa Nafi'u haƙƙinsa, saboda shi ma ya samu ya sami salama a kabarinsa, iyayensa su samu su samu salama, saboda mutanen nan suna cikin tashin hankali. Ba a yi musu adalci ba, a dage a yi musu adalci, a nema musu ‘yancin, a ƙwatan musu kuma ‘yancin a matsayinsu na iyayen Nafi'u. Na gode.
Mai sallah don gurɓacewan aƙida. Amma yau abun baƙin ciki, musulmi mai sallah don gurɓacewan aƙida da mummunan karantarwa da 'yan bidi'a suka yi tasiri a duniyar musulunci. Musulmi mai sallah, mai aikin haji, mai azumi, mai zakka, wai zai iya shiga mota yau, mota tana haka haka haka, in taya ta fashe, ka ji yana cewa Shehu, Sidi, Shehu, kuma da haka zai mutu har ya je wurin Allah da wani a bakinsa. Tsara da kafiran da can da na yanzu wa fi sanin Allah? Su can fa in sun ga haza, sun ga uwar bari, suka bar kowa ne.
Manzala yana dawafi a zamanin jahiliya ne ma. To dab da zuwan musulunci, ba manzala ya je umratul qada, sai wani mushriki ya zo na dawafi, sai manzo Allah ya ji yana kiraye kiraye, sai ce masa alloli nawa kake kira ne? Alloli nawa kake da su? Sai ce bakwai. Bakwai, eh. Idan ka shiga, ya ce shida a ƙasa, ɗaya a sama. Su da allolinsa nawa kenan? Bakwai. Sai manzo Allah ce mace in ka shiga musiba cikin allolin nawa kake kira? Ce na saman nan ɗaya. Manzo Allah ce to ka watsar da shidan nan mana ka riƙe ɗayan kanka huta ma kanka. Ya zanto shi zaka kira shi kaɗai ba wani ba. Wannan fa lokacin da yake nawa shi ba musulmi ba ne. Amma yau mutum musulmi yana kiran Allah yana kiran wani, in an kai masa magana ya zage ka ya tsine maka. Halin da na shiga dan zo kai ku ji. Billahi alladhi la ilaha illa hu, akwai hannun irin waɗannan mutane waɗanda ba sa so a kira Allah shi kaɗai, da kuma munafukan ahlus sunna. Alhamdulillah Allah ya nuna mana su duk na san su.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka ji daga bakin Dr. Himar, ya ce mutum zai shiga mota, mota tana tangal tangal, sai ya kama kiran shehu. Su kwata-kwata wahabiyawa, kamar yadda Allah yake misalta waɗansu mutane yake cewa masaluhum ka masalil himari yahmilu asfara, wallahi haka suke. Misalin su yadda ka san misalin jaki ne yana ɗauke da kayan littattafai a bayansa. Kaga wannan jakin kayan littattafai ai ba zai taɓa amfanar da shi ba. To haka wahabiyawa suke. Duk girma da tarin karatu na wahabiyawa, wallahi za ka same su yadda ka san jakuna, wallahi da yawa daga cikinsu haka suke, musamman shi dai wannan Dr. Jakin, Dr. Himar. Ba sa iya bambance tsakanin at-tawassul, al-isti'ana da al-istighasa, wanda addinin musulunci gabaki ɗaya ya tabbatar da waɗannan abubuwa da muka lissafa. Akwai al-isti'anatu, neman taimako, al-istighasa shi ma neman taimako, sannan akwai at-tawassul, shi kuma kama ƙafa. Duka waɗannan abubuwa da muka lissafa sun tabbata a addinin musulunci. Kamar yadda yake babu wani malami a duniya, Ƙur'ani bai hana neman taimako in ka shiga cikin damuwa, ka nemi taimako a wurin ɗan uwanka mutum, duk daga Allah wannan mutumin ya ba da irin nashi gudunmuwan ta hanyar ka fita daga cikin wannan damuwa. Haka idan mutum mai alfarma ne a wurin Allah, tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azimun. Ka ce Allah kai min alfarman wani saboda albarkacin wani, wannan shi ake ce ma tawassuli. To su wahabiyawa a wurinsu a duniya babu wani mai albarka sai su. Annabi ma bai da albarkan da zaka ce Allah kai min dan alfarman annabi. To da wannan ne muka ja layi tsakanin mu da wahabiyawa, muka ce mu ba mu yadda ba. Kuma mu sufaye ƴan ɗariƙar Tijjaniya, ƴan faila Ibrahimiyya, ba ma zuwa faɗuwa ko mu shiga mota za ta faɗi mu kama kiran shehu da niyyar shehu ne zai zo ya taimake mu ko ya cece mu. Face muna kama ƙafa da shehu ne domin isarsa a wurin Allah da kuma ƙadarinsa a wurin manzon Allah, da niyyar cewa Allah ka fitar da mu wannan damuwan albarkacin wannan shehu. Amma ba shehun ba ne muke kira a matsayin wanda zai zo ya fidda mu daga cikin wannan damuwa. Za mu tabbatar mai da ayoya kuma mu tabbatar mai da babu wani sufi da ya taɓa sauka a doron tauhidin Allah. Muna kan tauhidi, shi yasa zaka ji ma malamin Bashir Ibrahim yana cewa tamassak bi azyalin nabi mutabi'an, sai shi mazahibahu fil muhdathatu falala. Ku yi riko da gezan sunna Annabi Muhammadu, hanyar manzon Allah, biɗa ma kar ku kawo. Mu ba ƴan biɗa ba ne. Wargi ba ma kawo a cikin hanyar Annabi Muhammad. Saboda haka za mu karanta waɗansu ayoya Da maganganu na malamai wanda mu ma itiƙadin mu ne, wanda duk wanda ya saɓa ma wannan koyarwan ya saɓa ma Allah, ya kuma saɓa wa manzon Allah. Hunaka qasasun wasiratu anbiya illah, akwai labarai da kuma sira, tarihin annabawan Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, wa rusulahu allati waradat fil qur'anil karim, da kuma anbiya ullah wa rusuluhu allati waradat, wanda ta gangaro fil qur'anil karim, a cikin alqur'ani mai girma, tattafiqu jami'an ala da'awatin wahidatin. Annabawa da manzanni gabaki ɗaya sun ittifaqi a bisa da'awa ƙwara ɗaya ce. Ba wanda yake kokwanton annabawan Allah da'awa iri ɗaya suka yi, shine da'awar musulunci, da'awar tauhidi, da'awar kaɗaita Allah. Wa hiya ibadatullahi wahdahu, ita ce bauta ma Allah shi kaɗai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, wajtinabu shirki, da kuma nisantan shirka. Mu sufaye da muke intimami da ainihin tazkiyatun nafsi, yaya za a yi zuciya a tsarkake ta minad danas wa shirki wa zunubi wartikabil ma'asi? Mu da muka yi intisabi zuwa ga waɗannan abubuwa, to bai kamata kuma a ga wani abu wanda ya shafi harkar shirkiyat ko bid'iyyat ko almunkar yana ɓullowa ta ɓangaren ba, wallahi babu. Shau yana ce mana wal ummatu qasdi fihim wa ana asbiqahum, sai ce ila hadratil barrahim ilahuna. Al'umma ni ban da buri face in kora ta taba hanyar halarar Allah subhanahu wata'ala. An fahimta ku? Buri na kenan al'umma in kora ta taba halarar Allah. To saboda haka cikin lamarin Allah muke ciki, cikin lamarin manzo Allah muke ciki, ba ma cikin lamarin wargi na shaiɗan. Wallahi duk sufi zaka samu mutamassikun ne bil kitabi was sunnati. To shine malam yake cewa kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin, ya rasulullah ba mu aiko wani manzo kamun kai ba, illa nuhi ilaihi, face mun mai wahayi, annahu la ilaha illa hu, a gaya mai cewa ka sani babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya la ilaha illa ana fa'buduni. Allah zai ce babu abin bautawa da gaskiya sai ni, kuma ni zaka bauta ma, mabiyanka ma ni za su bauta ma. Suratul Anbiya aya ta 25. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara da cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Haƙiƙa kowace jama'a, kowace al'umma mun aika mata manzo. Manzon kuma ga abin da yake gaya ma al'umman, ani ibudullaha wajtanibu dagut. Ku bauta ma Allah, ku nisanta ɗagutu. Ɗagutu shaiɗan ɗagutu ne, hoton gumaka ɗagutu ne, son zuciya ma ɗagutu ne. Wa'innan ɗawagit wajibi ne a nisance su. Malam ya ce Ibn Kasir yana cewa fa kullu nabiyyin, dukkan kowane annabi, ba'athahu Allahu, Allah yana aiko shi ne ila ibadatillahi wahdahu, zuwa ya bauta ma Allah shi kaɗai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Mu sufaye akan wannan aƙidar muke, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, la ma'budu bi haqqin illa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ibadatu, ita ibada, kama arrafaha Ibn Taymiyyah, kamar yadda shi Ibn Taymiyyah ya ta'arifin ibada. Ga abin da ya ce ismun jami'un, shi ita ibada wata irin suna ce li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, cikin abin da Allah, da cikin dukkanin abin da Allah yake so kuma Allah ya yarda da shi, shi ake cewa ibada. Min al aqwali, na daga zantuttuka, wal a'mali, da ayyuka, al baɗina wanda suke ɓoye, wa zahira, da kuma abubuwa da suke bayyane, kal khawfi, kamar tsoro, wal kashiya, kamar shi ma tsoro a cikin zuciya, wat tawakkuli, kamar ainihin dogaro ga Allah, was salatu, kamar sallah, was zakati, da zakka, was siyamu, da azumi, wa gairi zalika min shara'i'il Islami, da wani waɗannan daga cikin abubuwa na shari'ar addinin musulunci. To shine sai malam yake cewa waddu'a'u, ita addu'a, wa minhu al-istighasatu, a cikin ta akwai istigasa. Dr. Himar, Dr. Jaki, wataƙila baka san al-istighasatu ba, shi yasa kake kore ambaton sunan wani shehu in an shiga cikin musiba.
Daga.